Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kowa iya Allahnsa, kashi ne 20. Nimra hankali ta fara takawa cikin falon, har lokacin ta kasa haɗa me take gani a gabanta. Ta san dai kamar Nana idan ta ya gane mata. Abin da kawai kwakwalwar take iya haɗa mata shine me Nana take yi a gefen mijinta a hannunsu cikin na juna. Jamil kuwa fusge hannunsa ya da ƙarfi daga Nana, don wajensa Nimra ta nufo. Kuma wani abin ta zo yi wa Nanan gwara ya hana ta. Nana kuwa da take jin kamar ta saki fitsari saboda tsananin tsoro da ta gani Nimra ta nufo wajensu. Ta yi kan kujerun tare da sake ɓuya a bayan Jamil ta hanyar riƙe rigarsa ta baya. Nimra kuwa cikin wani irin murya da mamakin yadda Nana ke taɓa Jamil ta ce, "Nana, mijina yake riƙewa haka? Kanki ɗaya kuwa?" "Mijinku zaki ce, Nimra." Nimra ja da baya ta yi kamar wacce aka watsa wa ruwan zafi. Ta zuba wa Jamil ido da ya haɗe rai yana kallanta. Gani take kamar ba daga bakinsa maganar ta fito ba. Nana ko kuka ta fashe da shi don hankalinta a bala'in tashe yake. Fitowa Hajiya Rabi'a daga ɗakinta da mayafi da makullin motarta a hannunta. Ya sa Nana sakin Jamil ta jira ta bayan kujerar ta isa wajen Hajiya Rabi'a ta ɓuya a bayanta. Nimra da maganar Jamil ke maimaituwa a kanta, "Mijinku zaki ce, Nimra." Ta bi Nana da ido ta ga ta buga tsalle ta isa wajen Hajiya Rabi'a take tambayar ta lafiya. Jikin da rawa kawai yake yi, tana kokowa da numfashinta. Idan har ba mugun mafarki take yi ba, Nana Firdausi ‘yar aikin ta Jamil yake faɗa mata ya aura? Ko dai Zulet take da dan ya hukunta ta? Murmushi ta saki ta miƙe tsaye. Da rawar da jikinta yake yi ya sa ta zubewa a ƙasa ba tare ta sani ba. Ta fara magana, har lokacin cikin murmushin da bata san me yasa ta yin shi ba, tana: "Wai kana nufin Nana Firdausi ‘yar aiki na ita ce amaryar da ka aura? Ko dai wasa kake yi min? Na san na tafka kuskure, Jamil, na san ban kyauta ba. Dan daga jiya zuwa yau wallahi da za a auna jini na za a ga yawo. Ka daina min irin wannan wasan dan Allah, Jamil. Ya za ka haɗa da Nana ‘yar aiki na kishi?" Ban san lokacin da na zama abokin wasan ki ba. Ki daina cewa Nana ‘yar aiki. Nana yanzu matata ce kamar yadda yake matata. Nana ita ce wacce na aura. An ɗaura mana aure jiya. Yanzu ba ‘yar aiki ba ce ita. Nimra girgiza kanta ta fara yi da sauri tana, "A'a, ƙarya ne, ba za ka taɓa yi auren Nana ba." Hajiya, wai dan Allah da gaske yake yi Nana Firdausi ‘yar aiki na ya aura? Yusra, da gaske yake Nana ce wacce ya aura? Nimra ta ce a hukace tare da zubewa a ƙasa. Hajiya Rabi'a ku ɗakin da ta tura Nana da jikinta yake rawa har lokacin. Sai da ta rufe ƙofar ta nufi wajen da Nimra ke zuba a ƙasa. Tana, "Ba zai yiwu ba, Jamil ba zai taɓa mata haka ba." Jamil ko wani irin tausayin Nimra ne ya rufe shi. Ya ma kasa motsawa. Don kamar wacce ta zare haka ta ringa magana. Ya san dole ta ji ciwo. Ya san yadda take da kishi da yadda take yawan masa magiya kan ya mata kishiya. Yusra kuwa tun ta bar falon. Hajiya Rabi'a ko sai da ta zauna ta kira sunan Nimra da ke magana ita kaɗai. Tana, "Nimra, ba ƙarya yake ba, Nana ce wacce ya aura." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, ta ya Jamil zai auri 'yar aiki na? Ta ya zai auri wacce ta san sirri na? Ta ya Jamil zai ci mutunci na haka? Duk matan duniyan nan ya rasa wacce zai aura sai Nana? Me na masa? Me na masa da zai min irin wannan wulaƙancin? Jamil, ta ya za ka yi min haka? Yarinyar da ke aiki a ƙarƙashin na za ka aura ka haɗa ni kishi da ita? Jamil. Haramun ne auren Nana? Haramun ne dan na auri yarinyar da ta san mutunci na, ta san mutuncin ɗana? Haramun ne dan na auri wacce take aiki a ƙarƙashin ki? Hakkina da bakin mai min magana akan na aure Nana? Ba ke ce kika ɗauko da kika saka mata ragamar gidanki da komai ba? Abubuwan da ya kamata a ce ke kike yi min a matsayin matata, Nana ce take yi min. Nana ita ce wai za ta yi min girkin da zan ci? Ita ce za ta gyara min ɗaki ta kai min komai? Da sunan ke ce matata amma Nana ce take ɗawainiya da ni? Ta ya ba zan aure ta ba? Na yaba da hankalin Nana, na yaba da tarbiyyarta, shi ya saka na aure ta. Nimra, tunda kin ce ba za ki iya ajiye aikin ki ba ni da sun kulawar da ta dace ba. Kin fifita aikin ki akan auren ki. Ba abin da kika san darajarsa sama da aikin ki da ba ƙara ta yake da komai ba. Kin taɓa ɗaukar kuɗin kin siya min magi a gidan nan? Kin taɓa min hidima ko da ₦100 ce a gidan nan, Nimra? Duk baki taɓa kashe min ko sisin ki akan aikin da kika daraja shi a kaina ba. Saboda me ba zan ƙara aure ba? Ba wacce ta dace da na aura sama da Nana. Don ko Jasim a yanzu ya fi shakuwa da ita akan ki da yake mahaifiyarsa. Na yadda da ke, na biki duk abin da ranki yake so. Kuma ko da san cutu. Shine kika ringa amfani da wannan dama wajen tsula tsiyarki. Hakkimin ƙarya akan ana biki a gidanku. Ki tafi har Kaduna biki. Ki shiga rashin mutunci ki ci ado da aure na akan ki. Amma idan kina da kunya kin isa ma yi min wani magana dan na aure Nana? Wani namiji ne zai ɗauki rabin abin da kika yi min? Jamil, na san na yi kuskure. Ka yi haƙuri, na yi maka ƙarya ne saboda ina ganin kamar idan na faɗa maka Kaduna zan je biki ba za ka banni ba.
Dan Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Idan da har aikin da nake yi ne ya saka ka aure Nana, dan ina aikin da ya dace a ce ni ne, wallahi la'azim zan ajiye aikin. Na yadda zan ajiye aikin a yanzu, amma dan Allah kar ka haɗa ni kishi da yarinyar da ta gama sanin sirri na. Hajiya, dan Allah ki sa baki ya saki Nana, ba zan iya zaman kishi da ita ba. Har idan auren ma yake so yi, dan Allah ya auri koma wace ce banda Nana. Nimra, ba zan iya cewa saki Nana da ya aura jiya jiyan nan ba. Nimra, auren nan da Jamilu yi, duk ke kika jawo. Tamkar ƴar ciki na na ɗauke ki, ba irin shawarwarin da ban baki ba, ba irin wa'azin da bana miki. Jamilu bai taɓa kawo min ƙara ki na goyi bayan shi ba. Ban san me kika ɗauki aure ba, Nimra. Ya daɗe yana son ya ƙara auren nan, ina hana shi. Sai da na ga kamar yana cutuwa, hana shi auren zai iya jefa su a cikin matsala. Ya saka na bar shi ya ƙara auren. Har ga Allah auren nan da yake ce kika jawo. Hajiya, ko da zai ƙara aure, ‘yar aiki na ya kamata ya aura, tsakani da Allah Hajiya. Ta zai aure yarinyar da ta gama sanin sirri na? Hajiya, ina zaune ashe kallon shashasha suke yi min, suna cin amana ta. Hajiya, ta za a bar shi ya auri ma ‘yar aiki na tsakani da Allah? An yi min adalci? Nimra ta ce cikin sheka kuka. Hajiya Rabi'a ko ta miƙe tsaye tana, sai na hana shi auren wuce ransa yake so? Shi ke dandanna tana ‘yar aikin ki, ita ba mutum bace ba kenan? Na ga ina zaune da ita a gidan nan saboda san jiki irin naki kika zo kika ɗauke ta da hannunki. Kika nemo Jamil mata aure, ba ni na kai masa ita ya gani ba. Idan ma sirrin kike tunanin ta sani, ba ke ce kika jawo wa kanki ba? Da ba ki kai ta gidanki kin saka mata ragama komai na gidanki ba. Ta yaya za ta san sirrin gidanki, Nimira? Allah ya riga da ya kaddara Jamil mijin Nana ne. Ba haramci ya aikata don ya auri 'yar aiki ba. Shawarar kawai da zan baki shine ki yi haƙuri. Ki riƙe ta a matsayin ƙanwarki. A yanzu da ya ƙara auren ki ma sai ki ɗaura ɗamara wajen gyara kurakuranki. Allah ya kawo da fitina. Jamil, ja matarka ku tafi. Daga haka ta nufi ɗakinta, ta bar Jamil da Nimira da ke ta rusa kuka kamar wacce aka yi wa mutuwa. Jamil ko duk da kukan Nimira na bala'in taɓa masa zuciya, kamar ya jawo ta ya rungume ta, haka shi ma ya fice ya bar falon. Dan ya san Hajiya Rabi'a ba za ta taɓa barin Nimira ta yi wannan komai ba. Nimira ko kukan da ta ci ta gode wa Allah, kanta kamar ya faɗo saboda ciwon da yake mata. Ta kasa yadda wai yanzu na Jamil ya aura. Na da take ganin ko da kafa aka ɗaura Jamil ita zai cire niyyar. A shekarun da ta musu a supermarket hannunsa riƙe da na juna soyayya ma suke yi kenan a lokacin. Yanzu da matsalar aikin da Jamil yake ce mata yayi, dama duk ƙarya ne. Jiri na ɗibar ta miƙe ta fice daga falon. Rawar da jikinta yake yi ya sa ta barin mota a gida. Ta fito ta hau napep. Duk kiran da yadda take mata ta kasa ɗagawa. Ba za ta taɓa iya zaman kishi da Nana ba, dole ma Jamil ya saba a cikin su biyu. Idan ya gana ne yake so gwara kawai ya sauwaƙe mata. Har za ta nufi gidanta, ta fasa ta nufi gidansu. Tana isa gidansu ta zube a tsakar gida ta hau rusa kuka. Mami da ke kicin tana girki ta fito da muciya hannunta tana, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nimra, waye ya mutu?" Gwara a ce mutuwa aka yi mami da abin da aka min. Mami, Jamil ya ƙara aure. Mami, Jamil wai ya rasa wacce zai aura sai ‘yar aiki na. Gidan mijinki ya ƙara aure kika zo kina rusa ihu? Kamar wacce aka ce uwarta ko ubanta ne ya mutu? Yo idan wannan sirrin mijin naki bai ƙara aure ba, me yake so yayi? Ko ni da nake baba ki ba amin kishiya ba, ke ga kinan an miki kishiyar ai. Sai ana magana ki hau kare shi. Gashi nan ai ya miki halin ƴan maza, dan ma bai sake ki ba. Mami, ajiye aikin nan zan yi, akan aikin nan ya ƙara auren nan, wallahi yana so na. Wani aikin zaki ajiye? Akan wannan siririn mijin naki mai waɗan rawa bala'i zaki ajiye aikin da yake dan mana abu? Ai ko wallahi baki isa ba. Akan ajiye aikin nan ba na miki baki ba? Ba wani aikin da zaki ajiye. Idan har sai kin ajiye aiki ne ma wallahi gwara ya sake ki. Ka ji shashashe yarinya. Yanda mami ta hayyako mata tana tsine wa Jamil, ya saka ta miƙe ta bar gida. Tana da damar zuwan ma da ta yi. Ta manta shaf mami ta tsani Jamil. Dan idan ita ce bata kita ce ta kashe auren ta fito ba. Da zazzaɓi ta koma gida, tana zuwa ta tarar da Jamil a falo a zaune. Bata ko kalle shi ba ta shige ɗakin ta. Ta hau gado ta ƙudunduna tana rawar sanyi. Jamil yana barin gidansu bai zame ko ina ba sai gidan Anti Mina. Dan ta ce masa ta gama haɗa wa Nimra nata kayan, ya zo ya ɗauka. Hira suka taɓa kaɗan, inda take sanar masa Hajiya Rabi'a ta ce gobe a kawo na gyaran jiki, tunda yau ba a samu kawo ta da wuri ba. Duk ya daina wani ɗauki, hankalinsa yanzu a rabe yake. Duk maganganun da yawan Nimra ɗazu, duk cikin dakiya da ƙarfin hali ya mata, amma halin da take ciki na matuƙar damunsa. Akwatin da ke cike da kaya ya ɗauka ya sa a boot ya nufi gida. Ya ɗauka zai same ta a gidan sai ya gabata nan. Ko da ya kira Hajiya Rabi'a ce masa ta yi ta tafi. A ɗakinsa ya ajiye akwatin ya zauna a falo yana tunani ƙila gidan su Nimra ta tafi. Yana nan zaune ya ga ta shigo, bata ko kalle shi ba ta nufi ɗakinta. Daga yadda ta shigo ya san ba ƙalau take ba. Jiya ba zai iya share ta ba, Hakan ne ya saka ya miƙe ba bayanta. A hankali ya hau kan gadon ya yi bargon tare da jawo ta. Nimra ko ta rushe da kuka tare da zagaye hannunta a jikinsa tana,
"You promise me ba za ka yi min kishiya ba. Ni kaɗai na ishe ka rayuwa. Kar ka manta irin alƙawarin da ka yi min. Laifukan da na yi maka bai kai ka yi min kishiya ba. I can't share you with anyone. Please Jamil, kar ka sa zuciyata ta buga, ka sake ta please. Ba zan iya zama da kishiya ba. I'm sorry for all I did. I promise zan ajiye aikin nan. Wallahi goben nan zan ajiye, ka sake ta please."
Jamil lumshe idonsa kawai yana jin sheshsheka kukanta, har cikin zuciyarsa yake jin kukan nata. Ga jikinta da ya ɗauki zafi zau. San bai san ta karya mai zuciya, yi mata wani magana da za ta ɗauka zai iya sakin Nana. An ƙame shi ta ƙara yi tana,
"Zan gyara duk abin da nake yi. Aikin ma san an ci. Don Allah ka sake ta, ba zan iya jure ganin ka da wata ba, please."
Ya isa haka. Tashi ki sha magani, zazzaɓi ne a jikinki.
Ba zan iya shan komai ba Jamil. Zuciyata zafi take yi min. Ban kawo za ka iya karya alƙawarin da ka yi min ba. Ta yaya za ka auri Nana? ‘Yar aiki na. Dama tsawon lokacin da ta ɗauka a gidan da nake fita na bakku a gida soyayya kuke yi, Jamil.
Nimra ta ce tare da tashi zaune tana sakin Jamil ɗin da ke murza kansa da hannunsa. Dan caza masa kai kawai Nimra ke yi. Nimra ko da a yanzu take jin abubuwa na dawo mata kanta da tunanin tsawon wani lokaci suka ɗauka suna soyayya. Ashe dama dan yana son Nana shi ya saka yake cin abincin da baya nuna damuwarsa? Dama ashe duk lokacin da Nana ta ɗauka a gidan nan soyayya take da Jamil? Har me Jamil ya gani a jikin Nana yake santa?
Jamil, ka yi shiru baka ce komai ba. How can you do this to me? I love and trust you, Jamil. Tun yaushe ka fara soyayya da Nana ban sani ba?
Nimra, dan Allah bana son tashin hankali. Ki sha magani ki ci abinci ki kwanta, gobe sai mu yi magana.
Kai ne magani na, kai ne abinci na, kai ne damuwa na. Ba zan iya ko ɗaya daga cikin abin da kace na yi ba a yanzu. Tun jiya ban yi bacci ba Jamil, duk saboda kai. Dama za ka iya cin amana ta, Jamil.
Jamil miƙewa yana, "Nimra, I'm not ready for all this. Ki tashi ki ci abinci ki sha magani. You look sick."
Bai kamata ka damu da rashin lafiya ta ba Jamil. Bai kamata ka nuna damuwarka a kaina ba. Tunda hatsanin da kamin ya kai ka rasa wacce za ka aura sai ‘yar aiki na. Da zuciya ɗaya nake zaune da kai na baka so da yadda Jamil. Saka yadda za ka yi min shi ne ka auri ‘yar aiki na da ta san sirri na in and out. Duk matan garin da masu kyau da zafi da haɗuwa, ka rasa wacce za ka haɗa ni kishi da ita sai Nana.
Ita Allah ya kaddara zan aura, Nimra. Please stop all this drama and accept her. Dan ke kika jawo min ƙarin auren nan. So yake na fara bin matan banza ko me? Kin fi kowa sanin waye ne. Idan har ba wani ƙaton larura ba, I can't do without sex. Duk wata kulawar da ya dace a ce kin bani a matsayin ki na matata na samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Nimra, duka babu. When last da kanki kika yi min girki da hannunki? When last da kanki kika shiga ɗaki na kika gyara min da kanki? Daidai da boxers ɗina ba kiya iya wanke ma, sai dai ki sa na ta wanke ma. Tsakanina da ke ido ne kawai, wajen haƙina ma sai kin ja min aji. Ba kiya tashi buƙatar kuɗi sai idan na neme ki. Ajiye wannan a gefe. When last kika spending lokaci akan Jasim, kika ce bari ki ga littafinsa, ko ki zauna da shi ki ji halin da yake ciki a matsayin ki na mahaifiyarsa? Duk inda kika kai ga aiki baki isa kika yi ni ba, amma I still have time for my family. Amma ke fa, baki da lokaci na, baki da na Jasim, ba abin da kika sani sama da aiki. Ta kai wai har ƙarya yake min da tafiya aiki ki tafi wata sabgar. Iya nan bai sa ba, yanzu har garin Bauchi kika tsallaka kika tafi Kaduna biki without my consent. Dan Allah Nimra, ga min wani namiji ne zai iya ɗaukar wannan? Adalci ne miki da na ƙara aure. A baya da ni miki alƙawarin ba zan yi miki kishiya ba, ban kawo za ki canza haka ba. Ban kawo zan rasa kulawa daga wajen ke ba. Yanzu ko da na rasa na aure Nana, Nana ita ce kawai macen da ta dace na aura. Kwas ta san duk abubuwan da ne lacking. Ga Jasim da take bashi kulawar da ya dace. So aurenta is not a harm to us idan har kin kwantar da hankalinki.
Ba zan iya sharing ɗin miji da ƙazamar ‘yar aiki ba Jamil. Jamil, ba zan taɓa iyawa ba. Sai dai ka zaɓa a cikin mu biyu, ko ni ko ita. Idan har da gaske dan ka rasa abubuwan da ka lissafa ka aure ta, ka sake ta, ni kuma zan ajiye aikina. Da baka kulawar da ta dace na kula da ɗana. Idan ma ka dage auren kake so ka ƙara, ka sake ta ka auri wata. Zan yi preferring ka auri koma wacce ce da dai wannan yarinyar Jamil. Raini za ka jawo min a wajen wacce take aiki a ƙasa na. Wai na ‘yar aiki na yanzu ta zama kishiya ta? Haba mana, haba. Ta ya zan na sharing ɗinka da ita? Ka kwanta da ni ka kwanta da ita? Haba dan Allah Jamil. Ina class ɗinka, ina duk ƙyanƙyaminka?
Murmushi Jamil ya yi nufi bakin ƙofa dan dariya ta bashi. Ta ya zai ƙyanƙyamin Nana da bashi da burin da ya wuce ya samu nutsuwa da ita? Nana da yake kwana da tashi da mafarki da tunaninta. Sai dai je bakin ƙofa ya juyo ya kalli Nimra da ke ta zubar da hawaye tana kallon shi, ya ce, "Zan je na watsa ruwa na dawo."
Ki daure ki sha magani ki ci abinci. Daga haka ya sa kai ya fice, Nimra ko ta sake rushewa da kuka, dan san bata ga alamar Jamilu zai iya sakin Nana ba. Ta yama za ta iya zama da Nana a matsayin kishiya? Tunani yadda ta kawo Nana da yadda take binta sau da ƙafa, an ta sama an ta ƙasa kawai take yi. Da ce ta san Nana zuwa za ta yi ta aure mata miji, da ba ta yi gangancin kawo ta ba. San ba ta taɓa koda zargin ta ba. Dan ba ta ma fitowa daga ɗaki idan ta gama aikinta, hijabi har ƙasa take sakawa. Hasali ma ba ta sakewa idan ta ga Jamil. Jamil shi kansa idan ya ganta haɗe rai yake yi, shi ya saka ko kaɗan bata taɓa kawo komai a kansa ba. Ashe duk fitan da take yi daban Nana a gida, soyayya take da Jamil. Wa ya sani ma ko ya nemi Nana? Dan ta san yadda yake da jaraba. Ba wacce take bala'in jin haushi da zargin ita ce ma ta haɗa auren Jamil da Nana sama da Hajiya Rabi'a. So sai take jin tsanarta a ranta, dan ba dan ta danne zuciyarta ɗazu ba, saura kirista mata rashin kunya. Dan ta san ba za ta so a yi wa Yusra haka ba. Haka ta kwanta ba tare da ko ta iya daga hannunta ba, saboda yunwa take ji, ga zazzaɓi da ciwon kai. Kirjinta kuwa kamar an ɗora bulo haka take jin nauyinsa. Mintuna 20 a tsakani, Jamil ya dawo ɗakin da faranti a hannunsa. Da ida kawai take bin sa har ya ajiye farantin a side drawer. Ya hau kan gado sosai ya ɗago ta, tare da jingina da jikin gada. Ya ɗauko indomin da ya dafa mata ya ɗebo don ya bata. Nimar da kuka ya ƙara taho mata na ganin yadda yake son yaudarar ta ta hanyar bata kulawa bayan ya daina santa. Kawai da kanta ta tana, "Ka banni na mutu tun da ka daina sona." Kallon da Jamilu ya mata da haɗe ran da ya yi, ya saka ta buɗe bakin a hankali ya zuba mata indomi a bakinta. Akan dole ta ringa karɓar indomin tana haɗewa tana kuka. Sai da ya tabbatar ta cinye tas, ya zuba mata ruwa ta sha kaɗan. Ya tashi ya ɗauko PCM ya bata. Ita kanta ta san tana buƙatar maganin, haka ne ya saka ta karɓa ta sha. Wani irin ciwo take ji a zuciyarta da ta kasa yadda wannan so da kulawar da yake mata. Yanzu rabawa zai yi gida biyu? Gilin da ya mata a yanzu ita ma na haka zai bata kulawar. Hawaye har lokacin take yi, har ya fita da farantin ya dawo ɗakin. Ya wuce ban ɗaki, ba jimawa ya fito daga ban ɗakin. Ya iso kan gadon ya tada ita, ya hau cire mata kayan jikinta. Sai da ya gama cire mata ya sungume ta yi ban ɗaki da ita. Sai dai ajiye ta a bahon ya fito daga ban ɗakin. Wani sabon sansa ta ji yana ratsa zuciyarta da irin kulawar da ya ƙara siya zuciyarta. Ta yaya za ta iya zama da Nana a matsayin kishiya? Da kyar ta watsa ruwan ta fito, inda ta tarar da shi a gefen gado a zaune. Har da wani rigar bacci ya ɗauko mata. Inda ta zuba masa ido tana kallon sa, haka ya zuba mata ido yana kallon ta. Inda ta ƙarasa wajensa a hankali ta rungume shi, ta fashe da wani sabon kukan tana, "Jamil, ka sake ta dan Allah, ba zan iya jure ganin ka da wata ba. Ba zan iya jurewa ba dan Allah, Jamil." Jamil bai ce mata komai ba, ya ɗago da fuskar ta ya haɗe bakin su. Dan bai san kuma ta hanyar da zai rarrashe ta ba sama da wannan. Ya yi bala'in kewarta da yake jin kamar ya shekara rabansa da ita. Kamar za su cinye juna shi da ita, haka suka damƙi juna. Jikinsa rawa kawai yake yi kamar ya samu Nana. Inda Nimar da ta ga haka, ta zage wajen ƙara kunna shi da duk iya dabarar da ta sani, hagun da bata sani ba. Dan ta san ta kansa sosai. So take kawai ta yi amfani da wannan wajen ganin ko za ta samu ya saki Nana. Yana kan sambatu da jera kalamai da ya saba yi mata ta ce, "Jamil." "Na'am." "Za ka saki Nana ka zauna da ni kaɗai?" "Eh, zan sake ta." Ta ji ya ce cikin fita hayyaci. Don wani salo ta masa da ta san ko kuɗi ta tambaya a lokacin a guje zai bata. "To ka sake ta yanzu please." "To," kawai Jamilu ya ce, don bai ma san me Nimar ke cewa ba. Sai da ta ƙara faɗa ya fahimci maganar da take. To kawai ringa ce mata har ya samu nutsuwa, ya zube a gefenta yana sauke numfarfashi. Nimar ku a hankali ta matsa kusa da shi ta kwantar da kanta a ƙirjinsa, tana sauke numfashi. Ita ma hararo na Jamil kawai take a haka a zuciyarta, tana jin ƙirjinta na mata bala'in nauyi. Dole Jamil ya zaɓa a cikin su biyu, ko ita ko Nana, ba za ta taɓa iya haɗa miji da wannan ƙazamar ba. Jamil ko gashin ta yi ringa shafawa a hankali har bacci mai nauyi ya awon gaba da shi. Nimar kuwa saukar numfashinsa da ƙarfi ya saka ta gane bacci ya ɗauke shi. Inda ta ɗaga shi a hankali ta ɗauko tawul ɗin da yake yashi ta ɗaura ta sauko daga kan gadon. Wayar Jamil da ke kan bedside drawer ta ɗauka ta yi waje. Inda yake ta kawo haske ya sa ta gane kiransa aka yi ko message aka masa. Bincike kawai take so ta masa a waya. Idan har ba canza password ya yi ba ta san sunanta ne. Tana ko buɗewa ta ga wayar ta buɗe. Wajen ƙarfe 10:30 Nana ta kira shi da sunan da ya mata saving kenan. Ta ga alamar bai ɗauka ba, don kama a lokacin ta shiga wanka. Jikinta rawa kawai yake saboda tsananin ɓacin rai da ganin ƙarfin halin Nana. Message ɗin da ta ga ta turo ta buɗe, ta fara karantawa kamar haka. "Abuja Sim, ina ta zuba ido na ga ko za ka dawo, ko za ka kira ni, baka kira ni ba. Dama na san idan har Anti Nimra ta dawo ba za ka ƙara bi ta kaina ba.
Ni na san akwai dalilin da ya saka ka aure ni, ba wani so na kake ba. Tun daga shi daga dawowarka ka tattara na ka watsar. Ina ma kiranka baka ɗauka ba. Tun yanzu ka fara nunawa ba za ka iya adalci a tsakaninmu ba. Ni na san ka fi ƙarfin ajina, na san kana ƙaunar Anti Nimra. Dan Allah idan ka san ba so na kake ba ka sauwaƙe min kawai, tunda ban tare ba. Nimra jiki na rawa ta lalubo namban Nana. Ta hau sintiri a falo tana jin dama za ta iya ganin ta a gaban Nana. Lokacin 12:30 na dare, bugu ɗaya ta ji Nana ta ɗauka. Nana. Sai da Hajiya Rabi'a ta nuna mata ɓacin ranta ta daina kukan da take yi, don tunda Nimra ta tafi take kuka. A bala'in tsorace take da ita. Sai da Hajiya Rabi'a ta yi mata faɗa ta share hawayenta, inda ta ci gaba da magana tana: Kukan da me za ki ringa yi? Kin san kina tsoron ta haka? Ai da sai ki ce Jamil ba za ki aure shi ba. Bulala kika gani a hannunta ko wuka? Akan me za ki ringa tsoron ta haka? Bayan ba gida ɗaya za ma ku zauna ba. Ai ko tun warware ki bar wannan tsoron naki, kar ta gano kina tsoron ta. Daga haka ta tashi ta bar mata ɗakin. Tana tunda ba samu zuwa gidan Anta Amina ba, gobe da safe sai direba ya kai ta. Ko abincin da Yusra ta kawo mata bata iya ci ba, hankalinta yanzu yana wajen Jamil. Dan tunda ya fita bai sake dawowa ba. Tana zuba ido daga ko zai dawo wajen ta ma ya duba ta. Sai dai har kuma bata ga ya dawo gidan nasu ba. Bai kuma kira wayar ta kamar yadda ya dinga kiranta jiya da yau da safe ba. Yanda ya watsar da ita daga dawowar Nimra ya sa jikinta ƙara sanyi. Bata san lokacin da hawaye ya hau zubo mata ba. Wajen 10:30 ta hau kiransa a waya, sai dai har ya ƙara ringin bai ɗauka ba. Hawaye ne ya ci gaba da zubo mata, tana tunanin irin rayuwar da za ta yi a gidan Jamil. Idan har daga dawowar Nimra zai iya share ta haka, anya Nimra ba za ta iya sawa ya sake ta ba? Hannunta na rawa ta tura masa text, amma shiru bai mata reply ba. Haka ta kwanta ta yi da ciki, tana tunanin irin zaman da za ta yi da Nimra. Da ta san Jamil na bala'in so. Ba ta san tsautsayin da ya kai ta san Jamil har ta amince da aurensa ba. Wajen ƙarfe 11 na dare, ta juya tana ringin, da sauri ta miƙe zaune tana tunanin Jamil ne. Sai dai baƙuwar lamba Glo ta gani. Kiran na dab da katsewa ta ɗauka. Hindu. A gefen tabarmar da Goggo ke zaune, ta zauna tana sata kallon Ahmad da ke jifanta da mugun kallo kamar zai shaƙo ta. San ba a san ransa ya koma ya zauna ba. Dan tun da ya saki Hindu yake jin sa tsaka yau. Da gangan yake gudun gidan Goggo. Dan san bai san ta masa maganar Hindu. Rabuwan ma dai da Hindu da ganin ta daidai ne ya sa hankalinsa bala'in kwanciya. Ya riga da ya saba zuciyarsa haƙuri da Nana dan ya san ba ƙaunarsa take yi ba. Tunda ƙiri-ƙiri ta nuna masa mata fi son Jamila a kansa. A yanzu so yake ya samu nutsuwa sosai ya sake neman wata ya aura. Dan a inda yake ji ba abin da zai saka ya taɓa iya dawo da Hindu. Yaran ma kansu ya kasa zuwa ya duba su. Ya san Hindu mai ya ce ba za ta taɓa iya rabuwa da shi ba. Shi ya saka ko da ya ga ta tura masa kuɗi bai yi mamaki ba. Ya kasa jin ɗugon santa a zuciyarsa. Babban burinsa yanzu ya ga Allah ya bashi wacce yake so tunda ya rabu da Nana. Allah cikin ikonsa jiya zai fita shago, wata yarinya ta ɗauke masa hankali a karo na farko bayan Nana. Bayan yarinya ya ringa bi har sai da ya ga ƙofar gidansu. Ko yanzu shirin da ya yi na zuwa gidansu yarinyar ne. Inda Gogo ke kiransa ya sa shi yankewa ya fara zuwa ya gaishe ta kafin ya wuce gidansu yarinyar da ta sace masa zuciya jiya ta hana shi barci. Sai gashi Hindu ta bayyana kamar yadda ko wuƙa ya cika mata haka yake ji. Bai san me ya saka Gogo ta kasa fahimtarsa ba. Zaman dole yake da Hindu ya bala'in tsanarta. Bai san ya fito ya magana ne, amma ya san hadda babu ya sa Gogo dage masa akan Hindu, saboda ba ƙaramin hidima take masa da ƙannansa ba. Alhamdulillah, to in tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 21. Ku ci gaba kasancewa ta Tsakar Gida, ku shirya da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.